Ya fara na baya.
Akwai Shehu Ibrahim, kamar yadda na faɗa, namu na 'yan ɗariƙa. Akwai Shehu Ibrahim na 'yan haƙiƙa, akwai Shehu Ibrahim na 'yan izala. A mafi yawan lokuta idan aka ce Shehu Ibrahim ana samun iltibasi, mai saurare sai ya kasa gane wanne ake nufi, dan an kasa gane na haƙiƙar daga cikin na khayal ɗin. To Shehu Ibrahim namu shine wanda muka yi imani cewa mutum ne musulmi, mumini, waliyin Allah, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ƙarar da rayuwar shi gabaki ɗaya cikin hidima addini. Shehu Ibrahim, idan na ce namu, na farko shine wanda uwa da uba suka haifa, wanda da kanshi yana faɗa, yana faɗin sunan mahaifin shi, ya kulu Ibrahimu Najlul Haji Abdul Ilahi. Shi ne Shehu Ibrahim wanda bayan an haife shi shi ma ya haifa. Shi ne wanda har yake faɗa ma yana cewa ‘'ya'yana ma da na haifa duk sunan manzon Allah nake sanya musu, wa buni musammahu, ‘'ya'yana ma sunayen fa asma'uhu a alamu ashkhasi ildati. Sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne sunayen ‘'ya'yana in na haifa. Kaga ya nuna ya haifa. Shi Ibrahim shi ne musulmin nan mumini wanda yake kaɗaita Allah. Ara annani Abdul Malik haqiqatan fala hazza lil aghyar fil qalbi la shayna. Shine kuma wanda yake cewa nuwahidu maulana bi ahmad nu'minu wa bir rusuli wal amlaki fa huwa al muhaimin. Shehu Ibrahim shine masoyin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fa waqti wa sa'ati sarraftu li dhikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Shehu Ibrahim ɗin nan shine wanda ya shafe rayuwar shi gaba ɗaya dan taimakon addini. Alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal muduna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadid misala. Arumu ridal bari li nusrati dinihi. Shine Shehu Ibrahim ɗin nan da ya ce ni ban san hutu ba sam cikin aikin addini, ban san hutu ba, ban san wato ban san gajiya ba balle a ce na nemi hutu. Bi kaulaka tauran aw bi yufa wa marratan bi bari za daral fasiqina kusala, daral fasiqina kusala. A wanda yake cewa fagadartu awqani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala. Yace gadartu awqani, ni fa saboda hidimar addini na bar ƙasata, wa ahli na bar dangina, na bar ahalina, wa usrati na bar family na, ajubul fala ina yanke da dazuka daga wannan dajin sai wannan, daga wannan ƙauyen sai wannan. Lam ashku qattu kalala, tunda nake ban taɓa cewa wash wallahi na gaji, ban taɓa faɗa ba tunda nake qattu, ko so ɗaya in ce kai wallahi na gaji, ban taɓa faɗa ba. Bi kaula fa ƙauran, wata rana in ka zo Madina kana neman ina Shehu Ibrahim sai a ce maka baya nan, yana ce yana Kaulaha, ya tafi Kaulaha. Bi kaulaha ƙauran au bi Yofa, wata rana in ka zo Kaulaha ma ka neme ni sai a ce maka bana nan, ina Shehu Ibrahim? Ce ai yana Yuf. Yuf sunan airport ɗin Dakar ne, aiko da kaji shi a airport ko ya dawo ko zai tafi. Au bi Yofa wa marratan bi bari za daril fasiqina kusala, wata rana ma sai ka jance yana Paris. Bi Balji ka yawman, wata rana ka jance yana Balji. Thumma yawman tajawulan bi qahiratin, wata rana ka ji ni a Masar. Abgi hunaka jamala li Abdul Malik al-Karmi kad ji'tu mawhanan wa ma Londonan, kaga shine a London. Hafa khayala wa ma London abgi fa ma khayala. Haka ya ce duk ina yin wannan dan neman in taimaki addini. Abinda nake so kawai Allah ya yarda da ni, ya yarda da aikin da nake, ni kuma in taimaki addini kawai. Shi yasa yake cewa ni fa ba ran da zaka ji na samu nutsuwa. Ka san ranar da zan samu nutsuwa in ji zuciyata ta ji daɗi? Ya ce ranar da na ga an daina sabon Allah a ban ƙasa.
Amma matuƙar ana saban Allah ban ƙasa, to ni ba ranar farin ciki ba ne a wurina. Wala analu rahatan lil qalbi ala basidatin yu'asa rabbi. Ta ya zan samu hutun zuciya bayan a ban ƙasa ana nan ana sabawa Allah? Kai ma ka san ba zai yi ba. Yace idan ka ji zuciyata na tafarfasa, tana jin zafi da raɗaɗi, wallahi na ga an bar sunnan manzon Allah ne. Alaman yawman dirasu sunna ma hi dalali qa'idil janna. Duk ina bayani akan in ka ji an ce Shehu Ibrahim namu, to shine wannan, shine mai wannan littafin da za mu karanta. Eh, shine mai wannan littafin da za mu karanta, Shehu Ibrahim namu. Akwai Shehu Ibrahim na yan hakika, su kam suna fara bayani shi sai muka gane bai da alaka da namu. Eh, nasu daban ne. In yaso in ka haɗu da su sai ka ce to kai ni gidan naku Shehu Ibrahim ka gani in suna da shi. Dan da suka fara bayani wa ce wai ku naku Shehu Ibrahim wani iri ne? Sai suka ce shi namu Shehu Ibrahim din shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ce, lam yalid wa lam yulad kake Shehu Ibrahim. Sai muka ce masha Allah, ba namu ba ne. Mu kam namun da bakin shi ma ya ce an haife shi kula Ibrahim wa najl al-Hajj Abdul Ilahi, ya tabbatar ya haifa fa ala fa asma'uhu a alamu ashkhasi ildati. Dan haka kuna fara bayani ce okay, nakun wani kala daban ne. Da haka radda dukkan wani ya daga baki ya ce ni dai Barhama nake bautawa, dan shi ya halittan, shi ne mai bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba. Kar ka sa kanka damuwa, ba na ka Ibrahim yake nufi ba, shi ma yana da nashi. In an ce ka kai mu wajen namu, mu kai mutum ya zo ce ka kai mu wajen Shehu Ibrahim naka, za mu kai shi Kaulaha. Amma idan wani ɗauke ka ya ce Shehu Ibrahim ɗin nashi shi ma yana Kaulaha, in kuka je abinda zai fara bayyana za ku ga ɗan shi, halifan shi ya fito, sunan shi Shehu Mahi. Da ya wuce wannan ba ce ai shi ɗan Shehu Ibrahim ne, yanzu ai Shehu Ibrahim ɗin ma shi ne babba. Sai ce oke, kaga ba nasu ba ne, dan su tuntuni sun ce shi bai haifa ba. Kaga da an kawo wani an ce dan wancan da ce ba na ku ba bai haifa ba, na ku ba bai haifa ba. Kaga nasu daban, nasu daban. Da haka namu daban. Kaga kun ji ma'auni na farko da ake bambance namu da na 'yan hakika, to sauran na 'yan izala. Shi kuma na 'yan izala sai ka ana ce ai mushriki ne. Kana faɗa sai mu ce a'a, mu namu Ibrahim kana ji da kyau, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikina. Shine namu shi Ibrahim din. A sai ce ai wannan ana magana akan Ibrahim ne, wancan annabin Allah Ibrahim Khalil. Sai mu ce maka to ai sufofin wancan na Ibrahim Khalil su ne na Ibrahim Yas. To ai nakun nan ya yi wasu maganganu wanda akwai rikitarwa a ciki, su ce shi ma wancan din ya yi maganganu masu rikitarwa. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi dhalin, falamma ra'a shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Shi ma nashin yana da rikitarwa, shi yasa Alqur'ani da ya amince sai ce ma kana minal mushrikina. Dan kar ma ka ɗauka a can ya ce wa tauraro Allah, ya ce wata Allah, ya ce wa rana Allah, kuma wannan abun ai shirka ne. Sallah ce a'a, nashin ba shirka ba ne. Eh, so to in ka ce namu yana da wasu maganganu da ka kasa ganewa, wancan din ma yana da maganganu da goda ba za ka iya ganewa ba. Amma Allah da ya halice sai ce wa ma kana minal mushrikina, tare da ya ce wata Allah, ya ce wa tauraro Allah, ya ce wa rana Allah. Dan haka kar ka damu, namu din dai shine ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Namun kenan.
Allah ƙara kusanci.
Kaji bambanci na farko, ya ce maganar shirka ce ai to ai ya koyar da bid'a, sai mu ce mun ji da bakin shi yana faɗa, yana cewa almajiran shi duk inda suke tamassak bi adyalin nabiyyi mutabi'an madahibahu fal muhdathatu falala fatugunika an dastori kurzin wa khalidin wa tugunika an jolin yarumu muhala wa ma nabla yunu aw lalin wa barkas bimuha ilayhim khalli anka kabala kitabun min Allah jalil jalalu qadimun wa baqi la yakhafu zawala talahul fatal ma'mun jaharan wa yaqzatan fada ba'da hadha kullu qilin wa qala. Dan haka abin da ya ce da Hausa yake cewa a tamassak bi adyanin nabi, kiran da nake mana gaba ɗai Mu yi riko da gezar Annabi Muhammad Ma'ana igiyar manzon Allah, mutabi'an mazahibahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar mu bi wata hanya, wani tafarki in ba na Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu.
Tafarki kan ko na wane ne, in yayi daidai da na Annabi Muhammadu in bi. Wallahi in ya saba da na manzon Allah, ko Shehu Tijjani yake akan shi, ko Shehu Ibrahim, ko mahaifi na ke akan shi, ko Imam Malik yake akan shi, zan saba musu cikin ladabi. Akwai dalilin da yasa na faɗi wannan magana. Ya zo ya iske sallar sallu, ita mahaifin shi yake, ita Shehu Tijjani yayi, amma da suka saba ita Imamu Maliku aka ruwaito. Manyan malikiya gaba ɗaya, musamman waɗanda suke da silsilar malikiya ta hannun Ibn Qasim, duk ita suke yi. Sai ya saba da su, ya saba da Shehu Tijjanin a nan, ya saba da mahaifin shi dan yayi daidai da Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma cikin ladabi. Sai ce masa, ya ce mutabi'an mazahibahu. In kana neman hanyar bi, original hanyar bi ita ce hanyar manzon Allah.
Sallallahu.
Mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu, duk inda muhdathatul umur suke, falala, ka ba su, ka ba su. Yace wannan hanyar ta manzan Allah ita ce tugune ka an dastor korzin wa Khalid, tugune ka an joni yarumu mahala ma na malayun aw lalin wa markasu bi muha ilaihim khalli anka kabala. Ya faɗi wasu duk ka ba su. Tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine kawai tafarki abun bi. Yace talahul fatal ma'amunu jaharan wa yaqzatan fa da'a ba'da hadha kullu qilin wa qala. Alqur'anin nan shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke karanta shi ko yaushe, jaharan wa yaqzatan. Yace kana ji da kyau, kana ji da kyau dan faira, ba'adal qur'ani da kullu qilin wa qala. Bayan alqur'ani da sunnar Manzon Allah, komi shaci faɗi ne, jita jita ne, ka bashi. To wannan Shehu Ibrahim ɗin, idan wani ya zo ce maka akwai wani Shehu Ibrahim da ya koyar da biɗa, kana jin wannan ne? Sai ya ja kai ka wajen wani Shehu Ibrahim ɗin da ya koyar da biɗa, ba wannan ba, ka je ji koyarwa wannan. To shine kusan koyaushe in zan magana akan Shehu radiyallahu anhu, abin da na fi faɗa kenan, ba tarihin shi an haife shi a gari kaza, wannan kam ai an riga an gama. Ba wani wanda yake bukatan ya tambaye ka Shehu Ibrahim na ina ne, ba a buƙata, dan gani an tarihi kamar yadda na faɗa. To dan haka wannan shine a gurguje abin da zan faɗa akan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Sai magana akan wannan littafin Ruhul Adab. Ruhul Adab a gurguje kafin mu shiga karatun shi, zan yi yar muqaddima akan shi. Na farko, mu san cewa shine littafi na farko wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fara rubutawa a rayuwar shi gaba ɗaya. Ya rubuta Ruhul Adab yana da shekara 22 ko yana da shekara 24. Saɓani ne. Saɓanin na shekarar da ya rubuta littafin ne? A'a, na shekarar da aka haife shi. Ya rubuta littafin Ruhul Adab kamar yadda ya faɗa da bakin shi radiyallahu anhu, ya ce qadintahat nasihatul ikhwani, saboda daman tun farko ya ce nasihatun minni ila ikhwani. Mun riƙe baitin farkon nan, bayan ya gode wa Allah ya yi salati wa manzan Allah, sai ce nasihatun minni ila ikhwani. To da ya gama kaf sai ce to qadintahat nasihatul ikhwani. Waccan nasiha can da na faɗa ma tun da fari, yanzu ka ji inda ta take, ta ƙare a nan. Amma na yi ta alaktisarin, wato a gajarce ƙwarai, a dunkule. Iktisar ko me zan ce wa iktisar? Abinda aka wannan din shi, aka yi iktisarin shi, aka yi summarizing, wato dai ya yi shi a taƙaice sosai. Ya ce abin da ya sa misla ahlil ani, mutanen da nake rayuwa a cikinsu ba sa son littafai manya-manya, in littafi ya girma ba sa ɗauka, sun kusa yan ƙanana ƙanana. Sai na yi ɗan ƙaramin littafi haka. Ya ce fi amil isnaini wa arba'ina ba da 300 sinina. Na rubuta littafin shekara 1322 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 1322, a fi amil isnaini wa arba'ina da 42, sorry, fi amil isnaini wa arba'ina ba da 300 sinina, 1342. To tun da ya ƙare shi 1342, sai muka samu riwaya daga Shehu Ali Harazi, Ali Sisa radiyallahu anhu, shi Ali Sisa wanda yake cewa Aliyun khadimi khazinu sirri, Aliyun safi khadimu sirri khazinu sirri khadimi litazyin madhi kad ala kulli fa'iqi. Ali Sisa da ya ba da tarihin Shehu Ibrahim a muƙaddimar Kashiful Ilbasi an faidatul khatimi Abil Abbasi, sai ce an haifi Shehu Ibrahim shekara 1320. Idan ka ɗauki 1320 ka ɗebe 1342, nawa ya rage? Ya rage shekara 22. To wannan shine shekarun Shehu radiyallahu ta'ala anhu a lokacin da ya rubuta Ruhul Adab, shekara 22. Amma abin da yasa aka ce 24, saboda da kanshi yayi ta'aqqubin shi a yayi ta'aqqubin shi Shehu Ali Sisa, ya ce masa ina ka samu labarin 1320 aka haife ni? Idan ka samu labari da isnadi mai kyau shi ke nace, amma ni abin da na sani 1318 aka haife. To kaga idan aka ɗauki abin da Shehu ya faɗa, kaga yana da shekara 24 ya rubuta Ruhul Adab. Abin da yasa nake yawan tsayawa a daidai wannan gabar, ina yin tarkizi akan ta sosai, saboda ya riga ya yaɗu a bakin malamai da dama da bakin 'yan uwa cewa an rubuta Ruhul Adabi Shehu yana da shekara 21. Abin da ya kawo haka, maganan da suka yi, abin da ya kawo haka, abin da aka samu a cikin Ruhul Adab ɗin, Shehu radiyallahu anhu yana cewa wali bani ihde wa 20 sana ma'aziratan maqbulatan mustahsana. Ko sai aka ɗauka wali bani ihde wa 20 sana yana nufin kanshi. To a nan ya kamata mu san cewa ba baitin shi ba ne wannan baitin. Ruhul Adab, Shehu Ibrahim ya yi baiti 121, ina zato in an ƙirga zai zama 121 ne, baiti 121. Amma wannan baiti 121 akwai baiti guda biyu wanda ba na Shehu Ibrahim ba ne. Don haka baitukan da nashi ne a Ruhul Adab baiti 119. Guda biyu ba nashi ba ne, kuma ya faɗi ba nashi ba ne. Saboda Shehu radiyallahu yana da wannan adalci na nakali, duk lokacin da zai faɗi wani zance ko a ƙasida ne, in dai na wani ne to sai ya faɗi ba nawa ba ne, na wani ne, ko ya kama sunan mai abun, ko kuma dai ya nuna maka cewa dai baitin ba nawa ba ne, na wani ne. Misali a diwani yana nan da dama, kamar ƙaulin shi da yake cewa idza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasurru wa ma yubki. Kan ya faɗa sai da ya faɗi cewa ba baiti na ba ne, sai ce amma abin da yasa zan faɗe shi, abin da mai shi ya faɗa yadda ya faɗan nima haka ne. Wa azkuru baitan ila qabli fa innahu maqali wa hali halata dhiqi wa danki. Sai ce idza kanat al aqdaru, baitin ba nashi ba ne. Sai ce amma baitin abin da ya kunsa ni ma haka nake nufi. Akwai baiti da yake cewa asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawaitu atiru. Wannan baiti shi ma ba nashi ba ne, na Imrul Qais ne. Amma kan ya faɗa sai da ya faɗi cewa ba nawa ba ne. Yace wa anshidu ma qala al mutayyamu qablana wa qalbi bihi hadil ibadi yushiru asirbal qata. To haka a wannan ma da zai faɗi wannan baitin na wali bani ihde wa 20 sana, sai da ya faɗi cewa ba nashi ba ne. Yace mu'taziran inda zawil albabi wa munshidan qawla fatal andabi wa libani ihde wa 20 sana. Sai a gane ba baitin shi ba ne, wannan baitin na Abdurrahman al-Akhdari ne, wannan dai malamin da ya littafin al-Akhdari wanda ahalarin nan da muke ta karantawa. To shi yake da wannan baitin, yana da littafi a ilimin mantiq sunan shi As-Sulamul Munawwara, a ciki ya faɗi wannan. Yayi da shekara 21 sai ke cewa to ina itizari mu'taziran inda zawil albani. Shubra ya ce to ina kafa hanzari ga masu hankali idan sun ji dan abin da na faɗa ɗin nan, kar a damu, zan faɗi abin da wani matashi ya faɗa kafin ni, yayi wani littafi shi ma a irin shekaru na.
Kaga shekara 22 da shekara 21 ko shekara 24 da shekara 21 ya sami juna ne. Yace to shi ma wani littafi a irin shekaru na, sai yake ba da hanzari ga malamai yana cewa ku yi haƙuri, littafin dai akwai ɗan yarinta wanda ya rubuta, akwai yarinta a ciki dan ɗan shekara 21 ne. To wannan shine baiti na farko a Ruhul Adab wanda ba na Shehu Ibrahim ba. Da haka masu ɗauka suna shaida da shi cewa Shehu ya rubuta littafi yana da shekara 21, ba haka ba ne. Abu na biyu, baiti na biyu wanda ba na Shehu Ibrahim ba a cikin Ruhul Adab shine baitin da yake cewa a falaisa yuksibu sawadul jismi baladatal fata wasu alfahami. Wannan baitin shi ma ya faɗa ba nashi ba ne. Wannan baitin Sheikh Ahmad Bamba ne. Ina ce Ahmad Bamba ba wannan namu na Najeriya ba, marigayi Allah ya ji shi. Akwai Sheikh Ahmad Bamba shugaban ɗariƙar Muridiyya, wanda shi kuma mutumin Senegal ne, yana ɗaya daga cikin manyan shehannan Senegal a zamanin shi. To shine Shehu Ibrahim da ma zai faɗa sai ya ce qad qala fi hadhal janabil amjadu khadimu tahal maliki Ahmadu falaysa yuksibu sawadul jismi baladatal fata wasu alfahani. Sai da ya faɗa ya ce qad qala fi hadhal majali, a wannan majal din akwai wani malami al'amjadu mai girma, malamin nan babban mutum ne, khadimu daha, hadimin manzon Allah ne, almalikiyu dan mazhabar malikiya ne, cikakken ba maliki. Wane ne wannan? Ahmadu, shine Sheikh Ahmad Bamba. Kalkala ya riga ya faɗi wata magana mai kama da wannan, sai kawo baitin shi falaysa yuksibu sawadul jismi baladatul fata wasu alfahami. Wannan kenan. Abu na gaba da zan faɗa a wannan littafin har wa yau, akwai wasu baitoci suna da yawa, ban kiyaye adadin su ba, amma zan faɗi daga inda suka fara, in faɗi daga inda sai ƙare, ana iya kirgawa. Shine daga inda yake cewa wa haka afatun tuqassil qalba hubbur riyasati ashaddu aiba. Ka ƙirga, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi har ka je inda yake cewa ta'alimu sibyatin salatu saffi wa kullu zaka zakaru fi suhufi. Malam Bakar, na kana kirgawa, nawa ka samu? Ta'alimu sibyatin salatu safi, an gani? Ka dai ga wa haka afatun tuqassil qalba. To in kai ta tafiya zaka iske ta'alimu sibyatin. Barga littafin na hannuna ai. A shafi na nawa ka ga wa haka afatun? Shafi na 7. A'a. Okay. To ba daga nan ba. Wa in ragibta fi ziyadil iman fatuna suhan ardi fanha ihsan. Waɗannan da ƙadinta hannu siyatul ikwani a yawa. To waɗannan idan ka ɗauko su daga inda ya fara wa in ragibta fi ziyadil iman har ka zo tasaddaqil mala la talifan illa iza qayyadta alal mashi'ati mata halafta. To a nan idan ka koma al-yaqutatul farida, waɗannan duk abubuwan da Shehu ya ƙirga cikin masu abubuwan da ke ƙara imani da abin da ke busar da zuciya, baitukan Sheikh Abdulwahid Nazifi ne. Amma ba harfin bi harfin ya kwafo kasidan ba, saboda kasidar waccan an yi ta a bahar tawil, wannan kuma an yi ta a bahar rajas. Don haka za ka iya samun canje-canje ko takadimi ko ta'khiri ko ragewa ko ƙarawa, amma dai abubuwan da ya kawo suna nan daidai a cikin al-Yaqutatul Farida. Shi yasa sai ya ce ta'limu sibiyatin salatu safi, mahallin shashi sai ce wa kullu zaka zakaru fi suhufi, fa kullu zaka zakaru fi suhufi. Duka waɗannan abubuwan da na ambata ma a cikin littattafan sufaye duk sun faɗa, yana ce ka koma al-Yaqutatul Farida. Dan haka wannan abu na gaba da zan faɗa akan littafin kenan. Abu kusan na ƙarshe saboda lokaci, Ruhul Adab da Shehu Ibrahim ya fara a matsayin littafin da ya rubuta. Wasu malamai suka ce ka ɗauka kamar ya rubuta manhajar rayuwar shi. Duk abin da ka gani a Ruhul Adab ɗin nan yana so ya faɗa maka shine manhajar rayuwar shi.
A kan shi zai tafiyar da rayuwar shi har haɗuwar shi da Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka duk abin da kaga Shehu Ibrahim ya ce a aikata a Ruhul Adab yana kai. Duk abin da kaji ya ce a bari a Ruhul Adab ya bashi. Da haka in kana so ka san aƙidar Shehu Ibrahim, kana so ka san ayyukan Shehu Ibrahim, kana so ka san abubuwan da Shehu Ibrahim ya nisanta, kai a taƙaice in kana so ka san Shehu Ibrahim a aikace, ka ɗauki Ruhul Adab. Na ɗaya kenan. Don haka wanda yake so bai san Shehu ba, yana ta jin labarin Shehu Ibrahim, ya samu iltibasi, to ya je ya ɗau Ruhul Adab zai ga Shehu Ibrahim a aikace. Ɗaya kenan. Na biyu, mu masu cewa muna son Shehu,
Radiyallahu ta'ala.
to idan muna son mu yi koyi da Shehu Ibrahim mu same shi a inda yake, tunda ya riga ya faɗa mana a kasidar da ake ilhaƙinta a ƙarshen wannan littafin, ga ta nan ko duk da ita nan ita ce ake cewa wasiƙar da ake cewa Risalatul Muntaqim. To ya faɗa mana. Na san yana daga dalilan da ya sa malamai suke ilhaƙin wannan wasiƙar a cikin Ruhul Adab, saboda me? Akwai latifa. Shehu radiyallahu anhu ya faɗa a cikin Risalatul Muntaqim, yake cewa man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk tariqi fil aqwali wal af'ali bimtisal ma'amurati wa tarkil manhiyati fi zahir wal batini wa ta'aqqushi wa tashawwuqi ila al-wusul ila mardati llahi wa rasulihi. Sai ce wanda yake so an ya kuna ma'i fi hali, wanda yake so ya zama tare da ni a halina, wanda yake so zama tare da ni a halina, sai ce fal ya saluk dariqi, ya zo ya bi hanyata. To shin idan an ce za ka bi hanyar Shehu Ibrahim, kamar an ce ina hanyar Shehu, sai suka hada ma kasidar da Ruhul Adabi, wasiƙar da Ruhul Adabi, suka ce ga tana hanyar Shehu Ibrahim gaba ɗaya yayi talhisin ta cikin baiti 119 nan. In ka ɗauki wannan baitukan na Ruhul Adab shi ke nan, in ka ga baka samu Shehu Ibrahim ba ka sauka daga Ruhul Adab ne. Dan Allah, ina mutanenmu da suke neman Shehu Ibrahim, suke yawo suna ɗauko labarurrukan ƙarya.
Radiyallahu ta'ala.
Ɗazun nan na je na ziyarci Maulana Al-Khalifa Sheikh Muhammad Suru radiyallahu anhu.
Radiyallahu ta'ala.
A ɗazun nan na yi masa sanar da dawowa, mun daɗe tare da shi. Na je ƙila na yi tunanin za mu gaisa minti 10 ko 15, mun kwashe kusan awa 3. Na ƙaru da abubuwa da yawa. Daga ciki sai ke faɗa mun wata magana da ya faɗa, sai na ce alhamdulillah aka kalla, dama wannan magana na daɗe ina inkarinta, amma na rasa dalili sabiti. Na ce amma yanzu na same shi da isnadi. Shine maganan karaman nan da ake faɗi Shehu Ibrahim ya sanya mai a jirgi. Ko ana da labarinta?
Na'am.
Wai jirgi mai ya ƙare a sama, mutane duk sun ruɗe, sai Shehu Ibrahim ya yi karama kawai sai aka ga tankin jirgi jiya da mai. Wannan an sha tambaya ta akai, na ce ni ban yadda ba. Abin da ya sa ba ina inkarin cewa ba zai yi ba ne, ba a yi ba ne, akwai bambanci. Ba a yi ba da ba zai yi ba. Ni ban ce ba zai yi ba, Allah mai iko ne, a babin karama zai iya yi ba. To ya yi yun shine abin tambaya. Ni ban yadda ya yi ba. Dalili, irin wannan karamar ba za ka taɓa jin ta ba daga akhbar al-ahad, mutum ɗaya biyu kawai ya nakalto. Ai idan har jirgi mai ya ƙare a sararin samaniya, kuma aka ga an samu mai a sararin samaniya, to duk wani littafin tarihin duniya sai ya rubuta. Jirgi kayan wasa ne? Annan baka buƙatar sai ka zo zawiya zaka ji. A bakin turawa ma zaka ji wannan. Duk wani abun tarihi ke kai kila sai an sanya shi a irin kundin tarihin na duniya, irin abin da bai taɓa faruwa ba ya faru sau ɗaya. Amma sai ka ga kawai la kila wa kala sai ta to wannan ya taɓa tambayar sai da Barkisu, iyalin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, baki da baki sai na tambayi sai da Barkisu, ta ce ƙarya ake yi, ba ai ba.
Allahu Akbar.
Ya ce to irin wannan sai da Barkisu sai ta faɗa masa, ta ce akwai abin da yake bata mamaki. Ta ce wallahi wasu abubuwan za a zo a faɗa A ce Shehu Ibrahim yayi, sai ce mu, ta ce mu da muka rayu da shi ba mu taba ji ba, ƴaƴan da ya haifa ba su taba ji ba. Sai wannan wani irin rayuwa ake yi? To almuhim, abin da nake son faɗa, ya kai mai neman Shehu Ibrahim, ka ƙetare Ruhul Adab, ka tafi kana neman firarrakin ƙarya a bakin maƙaryata, kana haddacewa.
Radiyallahu ta'ala.
Yau haddace wannan karamomin ƙaryan ba ya fi wahala akan haddace Ruhul Adab ba?
Na'am.
Wallahi in kana neman Shehu Ibrahim, ka san Shehu Ibrahim, ka san tafarkin Shehu, da Ruhul Adab ba wahala. Baiti 121 ina haɗawa har biyun da ba nashi ba, ko in ce baiti 119 iya nashi. Dan Allah mai wahala. In kullun kana haddace baiti biyu, a wata 2 ka gama da Ruhul Adab. Wata 2 daidai, kwana 60 ko, wallahi ka haddace shi duka, baiti biyu kullun. To in ka haddace wannan, ka haddace hanyar Shehu Ibrahim, baka buƙatar sai wani ya faɗa ma ya Shehu ya rayu. Sauran abubuwan duk zaka iske kanin labarai ne da kuma labarai filla filla. Sauran rayuwar Shehu Ibrahim bayan Ruhul Adab rayuwar filla filla ne kawai, suna fassara maka abin da Ruhul Adab ya kunsa. So saboda lokaci ba zan tsawaita da yawa ba, karatunmu zai riƙa zama minti 30 30 ne insha Allah, kuma yanzu na ga kamar 30 din yayi. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, za mu fara da fassaran littafin, wuraren da wasu nukɗo'i suka zo wanda za mu ɗan yi bayani kaɗan, za mu yi bayani. Ina so irin waɗannan bayanan ya zama muna fahimtar su sosai, saboda su suke kunshe da saƙon da Shehu radiyallahu anhu yake so muridai mu isa zuwa gare shi. Dan haka muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu, ya tabbatar da diga-digin mu, ya sanya mu zama na Allah, na manzan Allah, na Shehu Tijjani, na Shehu Ibrahim. Allah ya kiyaye mu zamewa. Duk yadda zamani ya lalace, Allah ya bar mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar mu da Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ban sani ba inda tambaya ɗaya ko biyu, duk da lokaci yayi. In babu kuma sai mu addu'a ayi sallah. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين، وصل على سيدنا محمد في الاخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها ابواب الرضا والتيسير والانفتاح، وتنغلق بها أن أبواب الشرور والتعسير والإغلاق، وتقضى لنا بها جميع الحوائج بلا إغلاق، بجاه سيدنا محمد الفاتح لجميع الأغلاق.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.